Ga watan ainihin wato Jumada Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 27 ga watan ainihin wato 12 shekara ta 2024 miladiya. A ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan majalisi ƙarƙashin Markazul Huda Al-Islami da ke wannan unguwa, ko in ce wannan gari na Daura GRA, Katsina State. Idan ba a manta ba, muna cikin tafsirin ayoyin Suratu Ali Imran, wanda a wancan darasi mun tike akan ayoyin 53, 54, wanda muka ce za mu tashi akan ta 55, idh qala Allahu ya Isa. Amma gabanin nan ina so ne amfani da wannan dama domin na isar da ainihin wato ta'aziyya ga ɗan uwa wanda muke tare a koda yaushe, wanda shine Malam Sunusi. Rana ita yau Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ‘yarsa, ya mata ainihin wato a tarasu. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanta, ya yi mata rahama, ya sa mai ceto ce, ya ba wa malam da kuma iyalan ainihin wato wannan yarinya ɗin haƙurin rashinta da kuma ladan ainihin wato juriya. Wanda kusan rana ita yau kenan da kamar yadda na faɗa shine aka yi rasuwan, yau zai kasance bakwai kenan. To ‘yan uwa, mu sanya cikin addu'a, mu sanya su cikin addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato gafarta mata. Bayan ita akwai wani wanda shi ɗin ma dai ɗazu mun je ta'aziyya, kamar yaya yake a gurinsa, wanda shi ma ya rasu yau, shi ma aka yi uku dai a wannan gari na Daura ɗin. To muna amfani da wannan dama, Allah Maɗaukakin sarki muna roƙo Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta, Allah ya kai haske kabarinsu, Allah ya sa su zamo ainihin wato kabarinsu ya zamo raudatan min riyadil janna, Allah ya sa ya ba su damar amsa tambayoyin kabari idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Abu na biyu, ina so dai ne amfani da wannan dama har wa yau, kamar yadda wancan karatun da ya gabata muke ta sanarwar ainihin wato ɗaurin aure na Kwamanda Malam Muhammad, wanda yau ko in ce jiya aka fara shagalin biki, wanda gobe za a gabatar da wannan ɗaurin aure. Muna addu'a ga wannan aure, Allah ya masa albarka, Allah ya ba su zuriya tayyiba saliha, Allah ya sanya wa zuriyar su zamo suna daga cikin waɗanda za su hidimta wa addinin musulunci ga baki ɗaya. Innahu waliyu dhalik wal qadiru alai. Yan gaba kuma Allah ya kawo yadda za a yi, Allah ya yassare, Allah ya samu wanye lafiya. Na'am malami, Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Idh qala Allahu ya Isa," kuma ka tuna lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Ya Isa, ya annabi Isa, inni mutawaffika, lalle ni mai karɓar rayuwarka ne, mai karɓar ranka ne, wa rafi'uka ilayya, kuma ni mai ɗaukaka ka gare ni ne, ma'ana zuwa gare ni, wa mutahhiruka min alladhina kafaru, kuma zan tsarkake ka daga cutarwar waɗanda suka kafirce cikin al'umarka, wa ja'ilu alladhina taba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyama, kuma ni zan sanya waɗanda suka bi ka sama da sama akan waɗanda suka kafirce, ma'ana zan ɗaga darajar waɗanda suka bi ka akan darajar ko kuma akan mutanen da suka kafirce maka.
To waɗanne irin, wani irin ittiba ake nufi? Shin ittiba'ud din ko kuma ittiba'u liddi'a'i wal mahabba, na riyawa da ƙaryar soyayya, ko kuma bi na addini? Za mu ji da izinin Allah. Wa ja'ilu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah thumma ilayya marji'ukum, sannan gare ni makomarku take, inji Allah madaukakin sarki. Fa ahkumu bainakum, zan yi hukunci tsakankaninku, fi ma kuntum fihi takhtalifun, cikin abin da kuka kasance kuna samun saɓani a ciki. Fa ammal ladhina kafaru, amma waɗanda suka kafirce, fa u'adhibuhum azaban shadidan, zan azabtar da su azaba mai tsanani, fi duniya wal akhirah, a gidan duniya da lahira. Wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da wani mataimaki da zai taimake su akan wannan azaba da Allah zai musu. Waɗannan ayoyi da muka je su suna da alaƙa ta kai tsaye da ayoyin da suka gabata. Falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah qala al hawariyuna aman qala al hawariyuna nahnu ansarullahi amanna billahi washhad bi anna muslimun rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasul faktubna ma'a shahidin wa makaru wa makara Allah wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Mun ji wannan kissar yadda lokacin da Annabi Isa ya ga alamun kafirci sun bayyana a wajen ainihin wato mutanensa, don haka ya nemi shi da mahaifiyarsa suka bar wannan gari. Mun ji kissar yadda ya haɗu da waɗannan hawariyun ɗin. Su wane ne hawariyun? Me ake nufi da hawariyun? Mai yasa aka sanya musu wannan suna? Duk a wancan darasi mun ji bayanan ainihin wato haka, kuma mun ji me ake nufi da wa makaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin. To ci gaba da wannan kissar, sai Allah a yau ya ce idh qala Allahu ya Isa, tunda lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce ya Isa inni mutawaffik. Na ce wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da Nasara suke kafa wa musulmi hujja akan cewa yo mun ce muku Annabi Isa ai kashe shi suka yi, ma'ana su Nasara suna ganin sun kashe Annabi Isa ne, mu kuma muka ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum, ba su kashe shi ba, ba su gicciye shi ba, an dai sanya musu wani mai kama da shi ne, sai suke tsammanin sun kashe Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Mu kuma a yaƙinin mu wa ma qataluhu yaqinan bar rafa'ahu Allahu ilai, ba su kashe shi bisa yaƙini ba, bari dai Allah ya ɗaga shi ne zuwa sama, kuma wallahi zai dawo, zai zama ɗan addinin Annabi Muhammadu ahlus sunna, ya yi sallah irin ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya mutu a yi masa sallah irin sallah al'umar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a nan akwai ishkali, wani zai ce to idan mun ce bai mutu ba, ya za ku yi da wannan ayar inda Allah ya ce inni mutawaffika, Allah ya ce ni mai karɓar rayuwarka ne, mai karɓan ranka ne. Da wata ayar falamma tawaffaitani kunta antar raqiba alaihim. Ina fata mun fahimta. To menene bambanci? Ko in ce ta yaya za mu gane an kashe shin ko ba a kashe shi ba, an ɗauki rayuwarsa ko ba a ɗauki rayuwarsa ba? Ina fata mun fahimta. Gabanin fahimtar wannan ayar yana da kyau gabanin dukkanin wanda zai yi raddi dangane da Alƙur'ani, to abu na farko ya san ma'anonin ayoyin Alƙur'ani mai suke nufi. Alƙur'ani dai an saukar da shi da harshen Larabci, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundirin bilisanin arabiyyin mubin. To dukkanin wanda zai zo ya raddi a wannan ayar ya ce wai ba a kashe sun kashe Annabi Isa, mu kuma mun ce ba kashe shi aka yi ba, bai fahimci Larabci ba, bai fahimci saƙon Ƙur'anin ba, to ba zai taɓa fahimta ba, sai dai ruɗu, sai dai kuma duhun jahilci. Ina fatan fahimta. Dan fahimtar wannan ayar muna da tafsirai da dama da aka fassara aka ba da amsa akan haka. Shi yasa ko ni wajen ba da amsa wajen fassarar me na ce, inni mutawaffika, haƙiƙa ni mai karɓar ranka ne. Wannan yake nufin an karɓi ransa? Ba haka kawai ake fassarar ba, na san me nake, shi yasa na ce ni na ɗauki ranka. Akwai bambancin ni na ɗauki ranka da kuma ni mai ɗaukar ranka ne. Ni mai ɗaukar ranka ma'ana zan ɗauka nan gaba kenan ko? Ina fata mun fahimta. To su sai suka ɗauka ai an ɗauki ran an gama. A'a, inni mutawaffika yana nufin alastiqbal, Zan ɗauki ranka nan gaba. Ina fata mun fahimta. Bari mu fara da tafsiri na Imamul Hasan al-Basri da Imamul Kalbi da Ibn Jurayj. Sai suke cewa abin da ake nufi da inni mutawaffika, wannan mutuwar da ake nufi a nan, inni qabiduka wa rafi'uka fi dunya ilayya min ghairi maut. Ni zan ainihin wato zan karɓe ka, zan karɓi rayuwanka, zan ɗauke ka, zan ɗaukaka ka zuwa gare ni ba tare da ka mutu ba. Allah zai iya ko ba zai iya ba? Wane mutum? Abin da yake nufi a nan, falamma tawaffaitani kunta antar raqiba alaihim. To falamma tawaffaitani ba wai yana nufin lokacin da ka kashe ni ba, a'a, lokacin da ka karɓe ni ba tare da ka kashe ni ba. Ina fata mun fahimta. Wannan a ra'ayin Al-Hasan al-Basri da Imam al-Kalbi da Ibn Jurayj kenan. Ina fata mun fahimta. Ai falamma qabattani ila samai wa ana hayyun, ya san me yake faɗi, lokacin da ka karɓe ni zuwa sama alhali ina raye. Ka je ainihin wato Imamun Rabi' ibn Anas yadda yake bayani akan cewa abin da ma ake nufi da mutuwa a nan ba mutuwa ta haƙiƙanin mutuwa a ɗauke wa mutum ransa ba, a'a, a cikin Alƙur'anin mutuwa za a yi itlaƙinta amma ana nufin bacci. An gane da kyau, ba wai ana nufin mutuwa ɗin ba. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗin, Allahu ya tawaffal anfus hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allahu ya tawaffal anfus hina mautiha, Allah shi ke ɗaukan rayukan mutane idan lokacin ɗaukan ran yayi, idan lokacin su yayi. Hina mautiha, afwan, a lokacin da suke ainihin wato, na'am, lokacin mutuwarsu. Wallati lam tamut fi manamiha, haka da wacce kuma lokacinta bai yi ba, ran nan kenan lokacinsa bai yi ba a cikin bacci. Fayumsiku allati qada alaiha al-maut, idan mutum ya kwanta wanda ajalinsa yayi, fayumsiku allati qada alaiha al-maut, sai a ɗauki ran wanda lokacinsa yayi daga bacci sai dogon bacci a kabari. An gane da kyau? Shi yasa Bahaushe ya ce bacci kanin mutuwa. E, kanin mutuwa ne, saboda baka san me wa yake a kanka ba, wa zai je, wa zai dawo, wa zai wani duk idan ya kwanta bacci, idan bugunsa za ka bai sani ba. Irin masu dogon bacci, wani fa ko mari ka sharara masa bai sani ba, sai dai ya ƙara numfashi kan numfashi, ko ce murshani kan munshari. Saboda me? Saboda daɗin bacci. Wani in ya kwanta bacci kai ka ce ya samu gadon zinare, shi ba ƙawara ba, shi ba abu kaza ba, haka za ka ga yana bankarewa, ya samu aljannar duniya. Allah ya ƙara lafiya ko? To bacci ƙanin mutuwa. Allahu ya tawaffal anfus hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Wanda kuma Allah bai hukunta ransa ya ƙare ba, sai a bashi dama ya je ya rayu, kaga ka farke kamar ba kai ka bacci ba, kamar ba kai mafarki ba, kamar babu wata alamar gajiya a tattare da kai, wanda galibi shine ɗabi'ar da muke kasancewa ko mu kwanta mu tashi sumul ƙalau, lafiya ta ƙaru kan lafiya. To wasu malaman suka ce inni mutawaffik, mutuwar da ake nufi a nan zan ɗauke ka, zan sanya ka bacci, lokacin da zan ɗauke ka lokacin kana bacci. Me iskali a nan? Ta fita ko bata fita ba? Ta fita. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar, a cikin An'am. Duk dai wannan yana nuna maka dalili ne akan menene bacci yakan zo da ma'ana ne na ainihin wato yakan iya ɗaukar ma'anar mutuwa a cikin Alkur'ani mai girma. To lokacin da aka ɗauki Annabi Isa, kana na'iman, yana bacci, farafa'ahu Allah subhanahu wa ta'ala ila sama, sai Allah ya ɗaga shi, ma'ana ya ɗaga, ya ɗaukaka shi zuwa sama. Lokacin me? Lokacin yana bacci. To sai mu ɗauki ma'anar mutuwa a nan ma'ana ce ta menene? Ta bacci. Kenan inni mutawaffik ai inni munimuka wa rafi'uka ilayya, ni zan sanya ka bacci. An gane? Ya fita ko bai fita ba? Ya fita. Idh qala Allah ya Isa inni mutawaffika, ai idh qala Allah ya Isa inni munimuka wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru. Ina fata mun fahimta. Wasu suka ce a'a, kama ɗauka aya haka take, mutuwar ake nufi. An gane da kyau? In mun ɗauki mutuwar take nufi, akwai zantuttuka guda biyu.
Zance kala na farko sai ya ce akwai taqdim da ta'khir. Abinda karatun yake nufi ba mu fahimta ba ne, abin da fahimtar take shi rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa mumituka ba'da inzalika min as-sama. Ina fatan fahimta. Ma'ana sai ka fara gabatar da cewa inni rafi'uka ilayya a wajen ma'anar zan ɗaukaka ka zuwa sama, wa mutahhiruka min alladhina kafaru, kuma zan tsarkake ka daga cutarwa waɗanda suka kafirta, sannan zan kashe ka bayan ka sako daga sama. Ya fita ko bai fita ba? To sai kai taqdimi da ta'khiri. Ina fata mun fahimta. Ma'ana wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa mutawaffika ba'da inzalika minas sama, sai na ɗauki ranka bayan ka sako daga sama. Kuma dama wannan shine aqidar mu ingantacciya. Annabi Isa bai mutu ba, amma zai mutu a yaushe? Bayan ya sako daga sama. Dan Allah a cikin waɗannan fassarorin wacce ce ba wacce ce ba, wacce ce za mu ɗauka, wacce ce za mu bari? Dukkaninsu mu ɗauka mu fassara ayoyin Alƙur'anin zai ɗauka ya gazgatu a kansa. Bari mu ƙara mata ƙarshe. Idan mun ɗauka ɗin kamar yadda na ce fassara biyu akai, wasu ka ce mu ɗauka ma mutuwa ce, sai wasu ke cewa e kamar yadda Ali ibn Abi Talha daga Abdullahi ɗan Abbasin ya ce an ɗauki rayuwar Annabi Isa lokacin sai aka nuna wata mu'ujiza, sai aka sanya aka ɗauki ransa tsawon sa'o'i 3, sai aka ɗauke shi zuwa sama. Ma'ana an kashe shi tsawon sa'o'i guda 3. Ina fata mun fahimta. An samu wannan asar ɗin daga Abdullahi ɗan Abbasin. Ina fata mun fahimta. To amma wannan akwai malamai da dama, shi yasa na kawo shi a ƙarshe mu gabatar da waɗancan ɗin, shine zai tunkuɗe mana wannan menene wannan ishkalin. In ma mun ɗauki cewa an ɗauki rayuwarsa tsawon sa'o'i guda 3, ko kuma wasu ce sa'o'i na daban, to me illar an ɗauki rayuwarsa an kai shi sama kuma an dawo da shi? A'a, shi ya tayar da wasu, ballantana shi a kasa tayar da shi? Ko ba ku ba mun karanta ba, wa rasulan ila bani Isra'il anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayr fa anfukhu, har izuwa ƙarshe. Yana rayar da matacce ya zamo ya rayu, ya ba da shaida akan wannan mai, amma da izinin Allah. To tunda ya zamo da izinin Allah, me kuma zai sa ba za ka yi imani da wancan ba? To amma wannan shine ma na ƙarshe ɗin. Ko dai ka fassara da cewa wannan abin da ake nufi wato bacci ake nufi, ko kuma ya zamo akwai taƙadimi da ta'khiri, ko kuma ya zamo zan ɗauki rayuwanka bayan ka dawo daga sama, ma'ana ba da inzalika minas sama, bayan an sauke ka daga sama. Ina fata mun fahimta. To wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske wajen ba da amsa ga dukkan wani banasare da yake ganin cewa ai a cikin Alkur'ani ma an ce Annabi Isa ɗin ya mutu. To mun ji dai gaskiyar zance, ba wai ya mutu ba ne, eh zai dai mutu, saboda mu ba mu ɗauke shi a matsayin Allah ba, dan da Allah ne wallahi ba zai mutu ba. Ku ne jahilci yake damun nasara, ya za ku iya kashe Allah? Kun ce Allah ne ko ɗan Allah, to ya Allah za a kashe shi har jininsa ya zuba, wai ya zamo a matsayin kafarar zunubinku ne, har ku gicciye shi. Kun ce kun yi wannan gicciye shi ɗan, kun yi cross nasa. Alƙur'ani ya ce duk wannan ƙarya ne, ba ku yi ba. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ba su kashe shi ba, ba su gicciye shi ba, kawai an sanya musu wani ne a makwafin Annabi Isa. Allah ya ganar da mu. Idh qala Allah ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah. A daidai nan gurin wa mutahhiruka min alladhina kafaru, ma'ana Allah ya ce zai tsarkake Annabi Isa daga waɗanda suka kasance sun kafirta, ma'ana zai ba shi kariya ga dukkanin waɗanda suka so su cutar da shi. Kuma mun gani ba su iya cutar da shi ba, kamar yadda sun so su kashe shi, su cutar da shi da mahaifiyarsa na Maryam, amma Allah ɗin ya ba shi kariya. Gaba ta gaba, waja'ilu alladhina taba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyama, kuma zan sanya waɗanda suka bi ka sama akan waɗanda suka kafirce, ma'ana zan taimaki waɗanda suka bi ka. To su wane ne suka bi Annabi Isa? Shin bi ta ɓangaren addini ko kuma bi ta ɓangaren riyawa da ɓangaren nuna ƙauna su nasa ne? Misali, Nasara suna nunin cewa Annabi Isa nasu ne.
Wannan iddi'a'i ne. To suwa ake nufin za a ɗaukake su, za a taimake su? Malamai sun tattauna, malamai suka ce abin da ake nufi waja'ilul ladina taba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyama hum ahlul Islami, su ne waɗanda suka karɓi addinin musulunci min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, cikin al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam. To su ne za a ɗora sama da waɗanda suka kafirce. Wasu kuma suka ce waɗannan hawariyun ɗin nan su ne za a taimake su, a ƙarfafe su a kan waɗanda suka kafirce cikin addinin annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wasu ma sun ce wai mutanen Rumawa waɗanda suke kiristanci su ne za a ƙarfafe su. Kaji ko me alaƙar wannan da wancan? Wasu kuma suka ce su ne nasara, duk mai bin addinin nasara to za a ƙarfafe su. To abin da ya nufi a nan gurin, waɗanda za a ƙarfafe su su ne waɗanda suka yi imani da annabi Isa, hawariyun, suke bin tafarkinsa kuma suka musulunta bayan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo. To Allah zai dinga ba su sa'a a duk lokacin da suka sa abin da suka sa gaba. Shine ma'ana wa ja'ilul ladina taba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah thumma ilayya marji'ukum fa ahkumu bainakum fima kuntum fi takhtalifun. Sannan kuma Allah ya ce gare ni ne dukkaninku za a mayar da ku, zan yi hukunci a tsakaninku fima kuntum fihi takhtalifun, cikin abin da kuka kasance kuna samun saɓani a cikinsa. Fa ammal ladina kafaru, waɗanda suka kafirce wa annabi Isa, suka ce shi Allah ne ko ɗayan Allah uku ko ɗan Allah ne ko makamancin haka, suka kafirce. Allah ya ce fa'u'adhibuhum azaban shadida, zan musu azaba mai raɗaɗin gaske fi duniya wal akhirah, tun a duniya da ma lahira. Wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da wani wanda zai taimake su akan wannan azaba din, ko akwai? Babu shi wajen Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce menene?
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Na'am.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Alhamd.
الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa amman ladina amanu, amma waɗanda suka yi imani wa amilu salihat, kuma suka yi aiki na ƙwarai na gari, fayuwaffihim ujurahum ko fanuwaffihim ujurahum, da sannu za a cika musu, ko kuma za a cika musu, za a ba su ladaddakin su, ko kuma fanuwaffihim idafatu tashrif, za mu ba su ladaddakin su, za mu cika musu ladan su, inji Allah. Wallahu la yuhibbu zalimin, Allah Maɗaukakin sarki baya son azzalimai, baya ƙauna azzalimai, ma'ana la yarhamul kafirin, Allah ba zai wa kafirai rahama ba, wala yuthni alaihim bil jamil, ko da da kyakkyawan ambato Allah ba zai yabe su ba, subhanahu wa ta'ala. Zalika ai wannan labarin, hadha alladhi dhakartuhu laka min al-khabari an Isa wa Maryam wal hawariyin, wancan labarin da kaji an ambato maka na dangane da annabi Isa da Maryam da hawariyun ɗin nan da muka gama ji, shine zalika natuluhu alaika, muna karanta maka shine minal ayati, daga ayoyi, wa dhikril Hakim, da kuma alqur'ani. Wasu sun fasara adh-dhikru a nan da alqur'ani, alhakim mai hikima, ko kuma ya zamo al-ayat a nan, zalika natluhu alaika minal ayat, daga cikin ayoyi, ma'ana ayoyi su zamo na alqur'ani mai girma, wa dhikril Hakim, da kuma abin da yake cikin lauhul mahfuz. Duk abin da muka karanta maka haka yake cikin ayoyin alkur'ani, haka yake kuma cikin lauhul mahfuz. Ina fata mun fahimta. To kowanne din dai malamai sun fassara. Inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adama, haƙiƙa misalin annabi Isa ɗan Maryam ka mathali Adama, kamar Annabi Adamu ne, ma'ana wajen halittar annabi Isa irin halittar annabi Adam ne. Khalaqahu min turab, Allah ya halicce shi daga turbaya, thumma qala lahu kun fayakun, sannan aka ce da shi kasance, sai ya kasance. Me ake nufi da nan? Za mu ji bayani da izinin Allah. Ko kuma akwai alhaqqu, ko alhaqqu min rabbika, ma'ana ai huwa alhaqqu, wannan abu ne wanda yake na gaskiya daga wajen Ubangijinka, ko kuma ja'aka alhaqqu min rabbik, gaskiya ta zo maka daga wajen Ubangijinka, fala takunanna minal mumtarin, kada ka zamo daga cikin masu shakku ko masu shakka. Waɗannan ayoyi da muka ji, wa amman ladina amanu wa amilu salihat, a duk lokacin da aka ambaci ɓangarori guda biyu, misali wanda ya bi daidai ga daidai sakamakonsa, wanda bai bi daidai ba ga rashin daidai zai bi. Ina fatan fahimta. Sai Allah Maɗaukakin sarki bayan ya ambaci sakamakon waɗanda suka kafirce, sai ya bibiye shi da waɗanda suka kuma yi imani. Wa amman ladina amanu bi Isa kenan, wa amilu salihat, suka yi aiki nagari, fayuwaffihim ko fanuwaffihim ujurahum. Allah ya ce da sannu za a ainihin wato za a cika musu ladaddakin su. Wallahu la yuhibbu zalimin. A daidai nan, inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam, misilta kamanta halittar Annabi Isa da aka yi da halittar Annabi Adamu. Idan da za mu tambaya fil mantiqil aqali, a hankalce, tsakanin halittar Adamu da halittar Annabi Isa, inda za ka ce wacce tafi nuna burin ƙasa da abin mamaki, wacce ce daga ciki tafi nuna wato abin mamaki tsakanin Annabi Adam da Annabi Isa? Bari mu faɗi yadda yake. Annabi Adam an same shi ba tare da uba ko uwa ba. Annabi Isa an same shi ta ɓangaren uwa ba tare da uba ba. Wanne ne ya fi wahala in wahala ce? Ban ji ba. Na farkon, samar da mutum daga ma babu ga baki ɗaya, babu mahaifi babu mahaifiya, a ce kasance kuma ya kasance. Saɓanin wannan shi kuma akwai wani ɓangare na halittan da ake iya samun mutum, shine mahaifiya. To sai aka same shi ta mahaifiya. Ɓangaren da ba a samu ba shine uba. Ɓangare guda biyu ne dama, mahaifi, mahaifiya. An samu mahaifiya, mahaifi ne babu, ɗa namiji ne, wanda kuma haka Allah ya so ya gani, haka Allah ya so kalmarsa ta kasance ta kun fayakun. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. A nan bari shi ma mu ba da amsa tun da mun zo nan. Suna domin dai ƙoƙarin waɗanda suke jin Hausa su fahimci saƙon Ƙur'anin, kuma wallahi haka yake a cikin Injila, haka yake a cikin littattafansu. Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, ba Allah ba ne, Abdullahi wa rasuluhu ne, bawan Allah ne kuma manzan Allah ne, sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun fahimta. Wasu suna cewa to ya zami da waccan ayar ƙarshe ta cikin Suratin Nisa? Allah ya ce wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, ma'ana kalma Allah ce ya jefa ta gana na Maryam, wa ruhun minhu, da rai daga gare shi. Na faɗi wannan bayani a wajen wani tafsiri, zan ƙara maimaitawa domin abin da aka nanata aka maimaita yana tabbatuwa a ƙwaƙwalwa. Ina fata mun fahimta. Kalimatuhu alqaha ila Maryam, kalimar da Allah Maɗaukakin sarki ya jefa wa Nana Maryam ita ce dai wannan kalima ta me? Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ita ce kalima ɗin ai, kalma ta kun fayakun. Wa ruhun minhu, da rai daga gare shi. Sai suka ɗauki min a nan bi ma'ana min wacce take fa'idantar da tab'idiyya, sashentaka. Na'am, a Larabci akwai min da take nunin sashentaka. Zan ce misali ainihin wato Haitham minni, Haisam ɗana ne, ko zan ce minni tsatsona ne, wani sashi ne, wani ɓangare ne nawa. To min tana fa'idantar da wannan sashentaka ɗin. Ina fata mun fahimta. Zan ce Sheikh Malam Jamil Abdullah minhu, Abdallah minhu, ma'ana yana da ɗa Abdallah, shi yasa ake ce masa Abu Abdallah ko. Zan ce minhu, ma'ana tsatso ne, wani sashe ne nasa. To sai su Nasara suka ɗauki wannan wa ruhun minhu, ruhi wani sashe ne na Allah da ya bawa Annabi Isa. An fahimta da kyau? Sai suka ɗauki min a matsayin sashentaka, min ta tab'idiyya. To mu kuma sai mu ce min tana da yawa cikin Ƙur'ani, ba min ta sashentaka ba ce kaɗai cikin Ƙur'ani. Min a nan ba sashentaka take nunawa ba, min a nan Intihaul gaya take nunawa, ma'ana ƙarshen al'amari, finalizing ɗin ƙarshen yadda aka samu Annabi Isa. Ƙarshen Annabi Isa shine menene? Kun fayakun. Alaƙarsu daga kalimatuhu kenan. Kalmar ƙarshe ta samun Annabi Isa shine menene? Kun fayakun, kasance sai ya kasance. To abin da ake hakaito maka wa ruhun minhu, minhu ɗin nan ƙarshen samun Annabi Isa, intihaul gaya. Allah ya sa mun fahimta. To ita ake nufi a nan, ba wai wa ruhun minhu da take nufin sashentaka ba. Ina fata mun fahimta. To shi Qur'ani sai kana haɗa can da can sannan ne zaka fahimce shi, tunda shi ba abu wannan matakan na cewa a samu namiji ya kusanci mace a ɗau ciki sannan a haifi ɗa ba. A'a, ƙarshen yadda aka same shi aka faɗa shine menene? Kun fayakun, kasance sai ya kasance. To shine a nan sai Allah ya ce wa ruhun minhu, da rai daga gare shi na kun fayakun ɗin nan. Min ɗin nan ai intihaul gaya, al'amrul akhir fi khalqi Isa alayhi salatu wassalam. Shin namiji ya sadu da mace ne ko kuma kun fayakun? Kun fayakun, to shi ake nufi a nan, ƙarshen al'amari. Ina fata mun fahimta. To Allah ya ganar da mu. ‘Yan uwa, ya tabbata cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam bai mutu ba kamar yadda muke ji, kuma wallahi zai dawo. Aƙida ingantacciya, zai dawo a matsayin ɗan Ahlus sunna, zai dawo kuma zai karya cross, zai yi sallah. Ina fata mun fahimta. Kuma zai ainihin wato zai zamo yana hadisi ne tabbatacce wanda yake magana ruwayar Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, daga ciki yake cewa zai kashe ainihin wato Dujal, sannan zai tsaya ko kuma zai wanzu a ban ƙasa, fa yamkuthu fil ardi 40 sanatan, tsawon shekaru 40. Haka bayan yami ya kashe Dujal, sannan zai mutu, musulmai su masa sallah irin sallar gawa ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ya koyar. Akwai wasu abubuwa da dama da suke nuni akan abin da Annabi Isa zai yi idan ya zo, amma yanayi da lokaci ba za mu kutsa da yawa a ciki ba. Kuma wannan batu na cewa wa yukallimun nasa fil mahdi wa kahlan ɗin nan, ba mun ce zai wa mutane magana lokacin yana zanin goyo ba, wa kahlan da lokacin dattijantaka. To akwai malaman da suka ce wa kahlan ba'da inzalihi minas sama shine lokacin shekuka din, shine lokacin dattijantaka bayan ya sako daga ainihin wato sama din. Ina fata mun fahimta. To Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun alhaqqu min rabbika. Ko dai alhaqqu a nan ya zamo mubtada ne da khabar mahdhufi taqdiruhu huwa, wannan huwa din shine aka shafe, huwa alhaqqu, wannan abun da aka shiru ba a faɗe shi ba ka kaddara shi saboda girmansa shine gaskiya. Ina fata mun fahimta. Ko kuma ya zama fa'ilun ne da an shafe ainihin wato a fi'ilinsa, ja alhaqqu ko kuma ja akal haqqu, gaskiya ta zo maka. Duk wanne ka ɗauka zai gasgatu akan wannan aya. Alhaqqu min rabbik, shi ɗin gaskiya ne, ko kuma gaskiya ta zo maka daga wajen Ubangijinka. Fala takunanna minal fala takun minal mumtarin. Yawwa, ina ta cewa fala takunanna ko fala takun, babu wata qira'a a nan, kuskure ne kawai irin nawa. Yawwa, fala takun minal mumtarin, kada ka kasance daga cikin masu shakka. Amma kuma ɗin akwai wasu ayoyi ai guda biyu a cikin Qur'ani irin fala takunanna ɗin. Ina fata mun fahimta. Alhaqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin, cikin ina ne? Cikin Baqara. Walladhina atainahumul kitaba ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika bil haqqi fala takunanna minal mumtarin, cikin An'ami ko? To kaga dai ashe akwai suna da ƴan uwan. To tunda mun kawo bari mu sauka, me bambancin fala takun a nan can fala takunanna? A An'ami da Baqara an ce fala takunanna, a nan kuma sai aka ce fala takun minal mumtarin. Me bambancin? Allah shine mafi sanin littafinsa. Amma sai malamai suka ce a Bakara idan ka lura da siyaƙinta da kyau, in kana so ka fahimci zance to sai ka koma daga baya. In ka koma daga baya, abin da yasa aka sa nunu taukit ɗin nan athaqila, saboda ai a baya an ambaci nunu taukit athaqila, qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka Qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. To dan ya dace da wannan falanuwalliyannaka qiblatan, sai aka kawo wannan menene fala takunanna minal mumtarin. An fahimta da kyau? Haka shi ma a cikin ainihin wato wallazina atainahumul kitaba ya'lamuna annahu munazzalun. Kaga a daidai cikin ayar, ai a siyakin ayar, ai an ce wallazina atainahumul kitaba ya'lamuna annahu munazzalun, ba a ce wallazina atainahumul kitaba huwa, ina fatan fahimta, ba a ce ainihin wato wallazina atainahumul kitaba huwa munazzalun min rabbika ba, a sai aka ce annahu munazzalun, aka kawo taukidi. To tunda an kawo taukidi, kai ma wajen kore maka shakka ya kamata a kawo nunun taukid ɗin nan, fala takunanna minal mumtarin. Amma na baka aiki, je ka cikin Ali Imran, a nan haka irin can din yake, ba za ka samu ba. Fala takun minal mumtarin, saboda babu waɗancan nunu taukid ɗin da aka ambata a Bakara da An'ami, shi yasa a nan khalat ya zama ba ambace nun taukid ɗin nan ba. Ina fata mun fahimta. Alhaqqu min rabbik, gaskiya ta zo daga wajen Ubangijinka, ko kuma shi ɗin gaskiya ne daga wajen Ubangijinka. Fala takun minal mumtarin, kada ka kasance cikin masu shakka. Allah shine masani. Me Allah ya ce gaba?
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, dukkanin wanda ya jayayya da kai, faman hajjaka ai faman jadalaka fi amri Isa, dukkanin wanda ya jayayya da kai, yayi musu da kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikin al'amarin Annabi Isa, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan ilimi ya zo maka, faqul, to ka ce, ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum, ku zo mu kirawo ‘'ya'yanmu da ‘'ya'yanku, wa nisa'ana da matanmu, wa nisa'akum da matanku, wa anfusana da karan kanmu, wa anfusakum da karan kanku, thumma nabtahil, sannan mu kankan da kai mu wajen yin addu'a, fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin, dan mu sanya tsinuwa ta Allah akan dukkan wanda yake makaryaci. Abu ya ɗau zafi kenan, mubahala, an gane al'amarin ba na wasa ba ne. Inna hadha, haƙiƙa wannan sha'ani da kaji, wannan labarin da muke karantowa, lahuwal qasasul haq, gaskiya ne, ƙissa ce ta gaskiya. Wa ma min ilahin illallah, kuma babu wani abun bauta in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wa inna Allah lahuwal azizul Hakim, kuma lalle Allah Maɗaukakin sarki shine al-azizu mabuwayi, al-hakimu mai hikima subhanahu wa ta'ala. Fa in tawallau, idan suka juya baya ba su yi imani ba, fa inna Allah alimun bil mufsidin, to lalle Allah Maɗaukakin sarki alimun masani ne bil mufsidin, ga waɗanda suke masu ɓarna ko kuma maɓarnata. Wannan aya ta 61, faman hajjaka fihi, ta biyo bayan waɗancan ayoyi ne har yanzu dai akan sha'anin nasara waɗanda ba su yadda su ba Annabi Isa ba, ba su yadda su ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. To sai aka zo da aya ta mubahala, za ku ji ana kiranta ko aya tsinenenuwa.
Faman hajjaka, to kwatin da har gaskiya ta zo musu ta bayyana tangararan kamar rana, wane rana wajen bayyanar gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda har ba su yadda sun yi imani ba, to faman hajjaka, dukkanin wanda ya kuma musu da kai ko jayayya da kai cikin al'amarin Annabi Isa alaihi salatu wassalam bayan ilimi ya zo maka, faƙul, ka ce da shi, ta'alau, to ku zo, nad'u abna'ana. Me yasa aka ce nad'u ba a ce nad'u ba? Asalinsa da'a yad'u ne, sai aka ce nad'u, ba a ce faqul ta'alau nad'u ba. E, an ce nad'u ne saboda ya kasance jawabu fi'li amrin ne, ai ko amsa ce na wancan fi'ilin. Wanne kenan, faqul ko kuma ta'alau? Sai aka cire masa wannan menene wawun ɗin, aka yi isqatul wa, saboda ya kasance menene, wato jawabi ne na wannan al'amur ɗin can cewa ku zo mu kirawo ‘'ya'yanmu da ‘'ya'yanku. To me ake nufi da ku zo mu kirawo ‘'ya'yanmu da ‘'ya'yanku? Ko kuma gabanin nan, thumma nabtahil, sannan mu zo. Abdullahi ɗan Abbasin ya ce nabtahil ai na tadarra fi du'a, mu ƙanƙan da kai, mu sakankance wajen addu'a, mu nemi yadda, mu nemi Allah Maɗaukakin sarki ya amsa mana. Imamul Kalbi ya ce ai najtahidu fi du'a, mu tsananta addu'a da muke yi. Imamul Kisa'i da Abu Ubaida ya ce in aka ce al-ibtihal ana nufin mene? Al-ilti'an, ma'ana tsinenenuwa. Mu zo mu sanya tsinuwa ta Allah ga dukkanin wanda yake maƙaryaci tsakaninmu da ku. To lokacin da suka ji wannan al'amari kuma sun san tabbas Annabi gaskiya yake, su ɗin maƙaryata ne, sai manyan suka ce kada ku yi, idan an yi akwai matsala, ku za ku kwana a ciki, kun san mutumin nan gaskiya yake, ta ya za ku yadda ku yi wannan tsinenenuwa a ciki? Kada ku sake ku yadda ku yi wannan tsinenenuwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To tunda kun ki ku yadda ku yi imani, kuma kun ki ku yadda a zo a yi tsinenenuwa, kuma kun ce ba za ku karɓi musulunci ba, ai ba zai yi ba. Annabi ya ce to ko ku karɓi musulunci ko kuma mu yaƙe ku, ko kuma mu bar ku da addinin ku amma ku babu menene, hatta yutil jizyata an yadin wa hum saghirun. Dole suka yadda suka karɓi wannan ƙasƙanci ɗin na jizya suka bayar, ba su yadda su tsinenenuwa ba, ba su yadda su karɓi musulunci ba, amma za su yi addinin su suna ba da haraji a ƙarƙashin daula ta musulunci. Wane mutum? Allah ka nuna mana irin wannan buwaya ɗin, Allah ka nuna mana ƙarfin musulunci yadda zai dawo. Jama'a, musulunci akwai daɗi, akwai rahama, akwai jin ƙai. Ba a siyar da ƙasashe, ba a siyar da albarkatun ƙasa, ba a wofantar da al'umma ba. Bari dai akwai saƙon da nake so na isa, kada mu shiga wani ɓangare a nan gurin. Amma dai musulunci shine wannan, wanda ba musulunci ba kuma wani abu ne na daban. Wannan ayar da muke gani ta 61 aya ce wanda akwai asil akwai dakhil a cikinta. Me asil a cikin tafsiri? Me dakhil a cikin tafsiri? Ad-dakhil alwafidul gharib ma laysa bi asil, abin da ba shine na asali ba a cikin wannan ayar, to abin nan ya shige ta a ciki. Me asil shine za mu zo mu ji da izinin Allah, abin da yake na asali cikin wannan tafsiri din kenan. An gane? Shi'a suna riƙon wannan ayar ƙwarai da gaske a matsayin su katange iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyakar waɗannan waɗanda aka ce an kirawo su, sai aka ce su ne iyakar iyalan gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sauran ko oho. Domin a daidai nan gurin, na'am, malaman tafsiri sun kawo hadisai sun tabbatu lokacin da Allah ya ce faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen abna'ana wa abna'akum sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo Hassan da Hussein. An gane da kyau? Bayan nan sai ya a wajen ainihin wato wani sa'ana wani sa'akum, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo Nana Fatima. A wajen wa anfusana wa anfusakum sai ya kirawo Sayyidi Ali radiyallahu ta'ala anhu da shi kansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mutane nawa kenan? Kaga wajen abna'ana Hassan da Husaini mutum biyu, wajen nisa'ana Fatima mutum uku, wajen wa anfusana akwai wane ne? Akwai Sayyidi Ali da shi karan kansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mutane nawa kenan?
Mutane biyar ko? To suka ce waɗannan su ne Ahlul Baiti lagai, kuma su ne wanda wancan hadithul kisa wanda yake nuni akan ha'ula'i Allahumma ha'ula'i Ahlul Baiti, waɗannan su ne iyalaina, wasu su kenan ba iyalan gidana ba ne. An nuna mun minti 10, a yi haƙuri na sauka akan wannan bayani ɗin. Abinda malamai suke cewa shine wannan aya, faɗin wannan zance na Shi'a muna kiransa ad-dakhilu fi tafsir, wanda ba shine na asali ba. Wallahi ba haka aya take nufi ba. Wannan ba shine yake nuna maka wai Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya kira waɗancan su ne yake nufin su kaɗai ne iyalan gidansa ba. A'a, wannan hadisi ne tabbatacce, akwai ruwayar Muslim kuma ruwayar Nana Aisha wacce suke cewa sun tsane ta, ya kuma ta rawaito hadisin falalar iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ɗin suna daga cikin iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan hadithul kisa yana nuni akan ya shigo da su a matsayin iyalan gidan Annabi ne, saboda ayar da ta zo take fayyace su wane ne iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu Hassan, babu Husaini, babu Ali, mata aka yi ta ambatowa. To dan a shigo da Hassan da Husaini da kuma Fatima da kuma Aliyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam din shi ma sai aka kawo wannan ayar. Ko ba ku gane inda na nufa ba ne? Je ka cikin Suratul Ahzabi, sai ka fara tun daga kan ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidina alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alain umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu wad dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima ya nisa an-nabi man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyina ko mubayyana, an gane, wa min kulli faftah ya mubayyinatin dana, man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyina yudha'af laha al'adhabu dhi'fayn wa kana dhalika 'ala Allah yasira wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan karima ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawl fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allah wa rasulahu innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tatheera واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. Dan Allah ka isa ka cire matan Annabi ka ce ba iyalansa ba ne? Kai aran ma ga angonmu nan. Idan na ce maka ya iyalinka, dan Allah wa zai kawo? Matarsa zai kawo. Ina ce maka ya iyali, watakila da kwamanda ne na ce ya iyali sai ya fara laliban makwancinsa ko? Kwamanda na biyan, amma kwamanda mai aure ya ce maka ya iyali, matarsa yake kawowa. Kaifal ahal, ya iyalanka, mata su ne dukulan awwaliyan, shigowa na farko. Kai bari ma wannan ayoyin gaba ɗaya da muka jiyo, gaba ɗaya a siyaƙin matan Annabi ake magana. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, a kansu ake magana, ina fata mun fahimta. To dan me za ku cire wai ku ce ba matan Annabi ba ne ake nufi? Suna kafa hujja da hadithul kisa. Hadithul kisa hadisi ne wanda Aisha radiyallahu ta'ala ita ta rawaito shi, yana cikin Muslim. Yadda hadisin yake shine qalat kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ghadatan wa alaihi mirtun murahhalun fa adkhala aliyan wa fatimatan wal hasan wal Husayn thumma qara'a innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathiran. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam, na Aisha take cewa ya fito gadatan, a tattare da shi akwai wani mirt, ma'ana kisa shine mayafi wanda yake mai saƙa da launuka irin na kayan raƙuma a tattare da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shigar da Sayyidi Aliyu cikin wannan abin nan ɗin mayafi ɗin, sai ya shigar da Fatima, ya shigar da Hassan da Hussein, an gane, sai ya karanta wannan ayar.
Cikin Suratul Ahzab wacce muka karanto a yanzu, inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Ma'ana kadai Allah madaukakin sarki yana so ya tafiyar da dukkan wani datti ko kazanta a tattare da ku, ya ku ahlal baiti, wa yutahhirakum tathira, kuma ya tsarkake ku tsarkakewa. Sai suka ce to iya waɗannan waɗanda aka killace su a cikin wannan mayafin su ne menene? Su ne Ahlul Baiti, sauran ko oho. Kun fahimta da kyau? Sun yi haka ne don su gina aƙidarsu. Sun ɗauki ma'ana wa yutahhirakum tathiran su ba ta ma'anar isma. At-tathhir huna da suke nufi shine a tsarkake su, su zamo ba sa laifi, wankakku ne. To daga nan suka samo asalin isma ta Sayyidi Ali, ta Sayyidi Hassan da Husaini. Sai suka ce su ne hum aula bil khilafa ba'da Nabi sallallahu alaihi wasallam. A'a, ba ku gane me falsafar su ba. Sun kori kowa ne daga cewa ba Ahlul Baiti ba domin su tabbatar da me? Wa yutahhirakum tathhira. A wajen cewa isma din sai suka cire na Fatima, saboda ai mace ba za ta yi me khilafa ba. Sai suka ce Ali da Hassan da Usaini su ne waɗanda suke da irin isma ɗin nan da hum aula bil khilafa ba'da Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ai duk cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda yake da isma, ba wanda aka yi masa wa yutahhirakum tathira. An fahimta da kyau? Su wane ne wa yutahhirakum tathira? Waɗannan waɗanda su suka faɗa hadithul kisa, sai suka cira na Fatima. Ina fata mun fahimta. Wallahi tallahi ba haka ayat take nufi ba. To sai abu na biyu, suna zagin na Aisha radiyallahu ta'ala anha, alhali kuma ita ta rawaito kuma wannan hadisi. Mu a wajen Ahlus sunna ga raddi na wannan hadithin, ba da ban shi ba da ba za mu fahimta ba cewa Hassan da Husaini da Ali cewa suna cikin Ahlul Baiti, saboda waɗancan ayoyin ga baki ɗayansu akan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suke magana. Ko ba gane su ba ne? Ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidina alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina, har izuwa wa qarna fi buyutikunna. Wannan dama'ir ɗin gabaki ɗaya, nun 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 nunun niswa, wai suwa suke nufi ne? Mata suke nufi. Kuma da wa ake nufi ne? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ake nufi. An gane ake magana. To a daidai nan gurin kawai sai suka ɗauki kan ayar suka ce innama yuridu Allahu li yudhhiba ankumur rijsa ahlal baiti, kawai suka fasa mata kai suka fassara ta. Mu kuma abin da muke cewa dakhil ya shigo kenan. Ahir baka kama kan aya wani ɓangare cikin da yawa kawai ka ce za ka fassara wannan aya ɗin ba tare da ka koma sibaq, siyaq, lihaq ba. Ina fata mun fahimta. In ba ka sanin makamar tafsiri, abin da malamai suka shimfiɗa, sai ka zamo kane wa shi a aiki baka sani ba. Da sibaq da lihaq, amsiyaq da lihaq, da shine ka buge hujjar 'yan Shi'a a nan gurin. Ka koma baya akan suwa ake magana tun daga waccan ayar da muka karanto, ya ayyuhan nabi qul li azwajika. Kun yadda Annabi yana da mata, wallahi dole ku sallama. To ayar ta ce qul li azwajika in kuntunna turidina alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihkunna sarahan jamilan wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu wad daral akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Ya nisa annabi, a'a ba lastunna ba, man ya'ti min kunna arama ya dai ango, man ya'ti min kunna bi fahishatin mubayyina yudha'af laha al'adabu dhi'fayn, har inda wa man yaqnut min kunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan karima. To ga lastunna na ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufan wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allah wa rasula. To ya za kai ka cire wai matan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wani irin kwakwalwar fahimta ce za ta fahimce ka? Wani irin larabci kake ji? To wani zai zaci wa'annan matan Annabi kadai su ne Ahlul Bait. To sai aka kawo innama yuridu Allahu li yudhhiba ankum. Amma ku bari ga wata shubuha kuma afuwa, ai suna kawo wata shubuha. Idan ka je Malamin su Almajlisi cikin Biharul Anwar sai wata falsafa, sai suke cewa wato a daidai nan gurin abin da zai nuna maka e can mun yadda matan Annabi ne, da su ake magana, amma da ya zo nuna Ahlul Baiti, tsarkake wadda aka tsarkake su, sai aka cire su. Me yasa daga nan gurin innama yuridullahu liyuzhiba ba a ce an kunna ba, sai aka ce an kum arrijisa ahlal baiti wa yutahhirakum, ba a ce wa yutahhirakunna ba? In na baku a haka na saki bom. Haka ne? A fasa ko a ƙyale ta? To wannan shubuhar suka kawo, suka ce wannan an cire su daga can cewa menene, ba su ne Ahlul Baiti ba, amma matansa ne mun je. Amma wajen tsarkake su, innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa, ankum kaga damiri ne wanda yake nuna maza. Idan mata sun kai 1000, idan aka samu namiji ɗaya, ba zai yi ka sa lamirin mace ba saboda ƙarfin namiji, sai dai ka ka lamirin me? Namiji. To wannan ya nuna kenan ba mazan ake, ba matan ake nufi ba, mazancan Hassan da Husaini da Aliyu ake nufi, da Fatima da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bon me kwari ko? Amma shi da toka ba shi da wahalar sharewa. Me ake nufi a nan? Abin da ake nufi a nan shine, a yanayin wannan ayar idan kun ɗauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam an ambaci matansa kaza da kaza da kaza da kaza, matansa ake nufi. To dan kada wani ya zaci cewa Annabi baya daga cikin Ahlul Baiti, sai aka fara gabatar da shi. Wannan kum ɗin shigowar Annabi ce ta juya zama'ir ɗinsu gabaki ɗaya, suka ɗauki nasa gaba ɗaya. Ina fata mun fahimta. Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum, shiga na farko shine Sayyidul Baiti. Sayyidul Baiti shine wane ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau da an ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankunna, to an cire maza gaba ɗaya har Annabi. Kuma baka isa ka ce Annabi ba Ahlul Baiti ba ne. To shigo da Annabi da aka yi, shi yasa aka ce kum, shi yasa aka shigo da matan sun shiga, Annabi ya shiga, Hassan ya shiga, Husaini ya shiga, Aliyu ya shiga. Ga hadisi na ingantacce, lokacin da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam su wane ne Ahlul Baiti, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ba sa cin sadaka. Aka ce su wane ne? Annabi ya fassara su, ya ce akwai Alu Ali, Alu Aqil, Alu Jafar, Alu Abbas. Waɗannan su ne Ahlul Baiti. Kenan Ahlul Baiti, matan Annabi Ahlul Baiti ne, su ne ma na farko. ‘Ya'yan Annabi maza da mata Ahlul Baiti ne. Ina fata mun fahimta. Sannan da iyalan waɗannan gidaje ɗin da muka ambata, gaya min ta ina za ka cire ainihin wato iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ba za ka taɓa cire ainihin wato matan Annabi a matsayin cewa su ba iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. Babu yadda ka iya. Akwai 'yan uwan ayoyin na a cikin Ƙur'ani da dama, amma wannan sun ritsa ne da kyamarori, babu yadda zan yi, dole na tsaya a nan. Amma da 'yan uwa, abin da muke so mu sani, wannan shine al'asilu fil aya. Aya ba ta da alaka da cewa wai ta cire waɗancan a matsayin Ahlul Baiti ta sa waɗannan. A'a, matan Annabi su ne Ahlul Baiti na farko da waɗancan abubuwan da muka ainihin wato lissafo. Ina fata mun fahimta. Sai mu tsaya a nan, watakila idan mun dawo ma yi ɗauraya a kanta. Abin da muka faɗa na daidai, Ubangiji Allah ya mu cikin ladan, na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin.
Jazakumullahu khairan.